Sunana Honorable Faruku Jega, chairman na kwamitin wannan damben da aka ambata na garin Argungu, chairman na Arewa na jihar Kebbi, memba a haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa ta damben gargajiya. Za a fafata damben final na motar mai girma gwamna tsakanin Bahagon Jamilun Bangi daga Arewa mai wakiltar Jega da Dogon Dogon Mai Takwasara mai wakiltar Argungu daga ɓangaren Gurmada.
Eh, a lokacin da aka sa, an sa lokacin fafata wasan ƙarshe?
A lokaci an sa lokaci, yan Allah mai kowa mai komi ya kaddarci bisa kaddara ta ya kai mu 10 ga watan January 2026.
Eh.
Dan Allah ya so ya da za a fafata wannan damben a garin Argungu nan cikin Grand Fishing Village Arena.
Eh.
Misalin ƙarfe 4 na yamma, yan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Mun fuskanci matsaloli, mun fuskanci ƙalubale, mun fuskanci shedannu waɗanda ba su son haɗaɗɗiyar ƙungiya ta yi nasara, masu bibiyar ta ko shi ta kama al'amari ta yi kunya.
Eh.
Allah cikin iyawa ta yi from all the angle, daga kudancin Najeriya, daga arewacin Najeriya, masu gidajen damben ma da suke kafa gidajen dambe sun yi tuggu, sun yi munawuci, sun kawo matsaloli na ganin kada damben nan ya yiwu.
Eh. Eh.
Allah cikin iyawa ta kuma ya kaddari tun zagaye na farko mu kai wannan zagayen cikin ƙalubale ake ba bari ba.
Inda ana haka, yara ina mazan suke, yara ina mazan suke, wani ya takaro zuma, wani ya takaro zuma.
To masu kallon mu da bibiyar mu a wannan lokaci a wannan kafar tamu ta gidan dare Dambe a Sport TV News, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokacin inda za mu kawo muku bayanai akan yadda wasannin damben gargajiya suke tafiya, musamman wasan da ake na lashe motar gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda yake gudana a garin Argungu. Kuma tuni da aka kai wasan ƙarshe wanda Dogon Dogo Mai Takwasara ne da yake wakiltar karamar hukumar mulkin Argungu da kuma Bahagon Jamilun Bangi wanda yake wakiltar karamar hukumar mulkin Jega za su kara a wasan ƙarshe, wanda wasa ta haɗa gida da gida tsakanin Dogon Dogo da Bahagon Tabara, kuma aka buga, Dogon Dogo ya samu nasara. To akan jin inda aka kwana akan waɗannan wasannin, kai tsaye muna tare da sakataren tsare-tsare na wannan gasar, ko in ce shugaban kwamiti wanda haɗaɗɗiyar ƙungiyar magoya bayan damben gargajiya ta naɗa a madadin haɗaɗɗiyar ƙungiya, wanda yake gudana a jihar ta Kebbi. Bari ba shi dama ya gabatar da sunan shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da bibiyan mu da sauraron mu, sunana Honorable Faruk Jega, chairman na kwamitin wannan damben da aka ambata na garin Argungu, chairman na Arewa na jihar Kebbi, memba a haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa ta damben gargajiya.
To chairman, gashi mai kowa mai komai ya gwada mana wannan lokacin da aka kammala wasannin dab da na ƙarshe, wanda tuni an san dawa dawa za su kara wasan ƙarshe. Ya zuwa yanzu an sa lokacin da za a yi wasan ƙarshe?
An sa lokaci, ɗan jarida. Alhamdulillahi, Allah cikin iyawa ta yi mai kowa mai komi ya ƙaddarci dambe ya kai zagaye na ƙarshe yanzu. Za a fafata damben final na motar mai girma gwamna tsakanin Bahagon Jamilun Bangi daga Arewa mai wakiltar Jega da Dogon Dogon Mai Takwasara mai wakiltar Argungu daga ɓangaren Gurmada.
Eh, a lokacin da aka sa, an sa lokacin fafata wasan ƙarshe?
A lokaci an sa lokaci, yan Allah mai kowa mai komi ya kaddarci bisa kaddara ta ya kai mu 10 ga watan January 2026.
Eh.
Dan Allah ya so ya da za a fafata wannan damben a garin Argungu nan cikin Grand Fishing Village Arena.
Eh.
Misalin ƙarfe 4 na yamma, yan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.
Inda za a yi wannan wasar kenan.
Nan za a yi wannan wasa, Benue kenan na wasa nan Fishing Village Arena.
Eh, to da yake harka ta wasa ko ba wasa ba ko harka ta komi na duniya, idan aka ce za a yi shi ana fuskantar ƙalubale. Ko akwai wasu ƙalubale da kuka fuskanta kafin a kawo wannan matakin?
Kalubale da yawa. Kalubale da yawa, ƙalubale da yawa. In ka ce ƙalubale ma guda.
Eh.
Domin mun fuskanci matsaloli, mun fuskanci ƙalubale, mun fuskanci shedannu waɗanda ba su son haɗaɗɗiyar ƙungiya ta yi nasara, masu bibiyar ta ko shi ta kama al'amari ta yi kunya.
Eh.
Allah cikin iyawa ta yi from all the angle, daga kudancin Najeriya, daga arewacin Najeriya, masu gidajen damben ma da suke kafa gidajen dambe sun yi tuggu, sun yi munawuci, sun kawo matsaloli na ganin kada damben nan ya yiwu.
Eh. Eh.
Allah cikin iyawa ta kuma ya kaddari tun zagaye na farko mu kai wannan zagayen cikin ƙalubale ake ba bari ba.
Eh.
Cikin ƙalubale ake ba bari ba, domin ana cikin wasa zaka ga an bugo ma dan wasa waya, kakkai kakkai kaza ku ta ku. Don haka abubuwa babu abin da bai kasance ba.
Eh. Kuma har aka kawo wannan matakin.
Har aka kawo wannan matakin.
Eh.
Domin idan na ce lissafa ma waɗanda Suke kawo hatsaniya da tashi hankali ba ma 'yan garin Argungu bane, ba ma 'yan jihar Kebbi bane. Amma ana cikin wasa sai wasa ta yi daɗi ta fara kyau, sai ka ga ana son a lalata da kasancewa Allah ya samu na mu kwamitin da muka aka hannanta a daɗe ƙungiya ta hannanta ma wannan, ta ɗora mana wannan nauyi. Dukkan mu jajirtattun mutane muke, ta zaɓo mu daga ɓangarori da yawa domin tana da yaƙini da cewa nauyin da ta ɗora mana muna ya sauke shi, kuma Allah da komi zai yi komi ɗari za mu sauke nauyin da ta ɗora mana, kuma Allah cikin yawa ta ya kai mu mun sauke nauyi, Allah ya so yarda.
Eh, to da yake ka san a harka ta wasanni, musamman a irin wannan lokacin, magoya baya yanzu suna nan suna jira, duk da jin yanzu ranar da za a yi wannan wasan ta ƙarshe zai ƙara jawo 'yan kallo da mutane. Bari mu soma da al'ummar jihar Kebbi, musamman dai ita Argungu da yake za a yi wasan ƙarshe ne da Argungu da Jega, kuma suna da makotaka waɗannan ƙananan hukumomin. Za mu ce me za ka ce ga magoya baya akan wannan wasan da za a yi?
To, kasancewa wasa ce ba faɗa ba. Allah ya kaddaci ɗan damben nan duka, wannan ya fito daga ɓangaren arewa, wannan ya fito daga ɓangaren Gurumada, wannan yana wakiltar Argungu Local Government, wannan yana wakiltar Jega Local Government. To, a ilahirin mutanen jihar Kebbi da al'ummar duniya da mutanen Jega da mutanen Argungu, yana son in ɗan yi tsokaci akan mu ɗauki kaddara wasa in ta kama. Mu rungumi abin da Allah ya kawo mana hannu biyu domin shine mafita, kuma Allah ya tsara ba da sanin kowa ba, da shirin kowa ba, da shawarar kowa ba. Wanda zai ɗauki motar nan Allah ya san shi kuma ya bashi.
Tabbas. To bari mu dawo ɓangaren ita karan kanta haɗaɗɗiyar ƙungiya kafin mu je ga takarar na biyu da na uku, na uku da na huɗu da za a yi a wannan gasar. Haɗaɗɗiyar ƙungiya ta naɗa wannan kwamitin naku, ya kuka kalli irin duba da hange da zamu ci da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta yi na naɗa kwamiti wanda suke zaune a wannan yankin?
To, haɗaɗɗen ƙungiya, kasancewa ta haɗaɗɗiyar ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiya ka ji an ce da kudu da arewa da Gurma da kowa na ciki. A haɗaɗɗiyar ƙungiya cikin taimakon Ubangiji ta samu shugabanci na gari, ta samu shugabanci na ƙwarai, ta samu membobi mutanen kirki. Mutanen da a cikin haɗaɗɗiyar ƙungiya kaf ɗin su in gaya maka ba wanda a wani lusirin mutum. Ƙungiya ce wadda ta haɗa mutane daban-daban, mutane masu abin hannunsu, mutane masu ilimi, masu tunani, masu juriya, masu ɗauka ya kamata, masu fahimtar juna. Duk matsalar da ka sani ta faru ta dambe Najeriya da an kawo ta haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙare.
Haka.
Kuma ciyaman Allah ya ba da ciyaman mai ɗaukar shawara wanda ya shugabanci. Domin abin da sa nake gaya maka haka, ban yanke hukunci shi kadai. Idan abu ya taso ya faru zai kira gida gaba ɗaya. Tun da kan shi ciyaman da sakatare da masu madafun iko a cikin gidan da ordinary member, kowa da ki shawara ne. Kuma ba a taɓa ɗaukar shawara an ka ɗauki wadda ta bada matsala ba, ba a taɓa ɗaukar shawara wadda an kai sidin ko shi ta shawa zai yi tsaye ga abin nan an tabbatar da abin nan. Don haka ake son shugabanci.
Tabbas.
Shi yasa take gaya maka cewa haɗaɗɗiyar ƙungiya ƙungiya ce wadda shugabancin ta samun iri ne waya gare shi. Irin ƙungiya da ta haɗun nan kuma samun wata ƙungiya mai amintattun mutane da masu basira, masu kayan tunani irin ta waya gare shi.
To bari mu zo ga ɓangaren wasan na uku da na huɗu wanda tsakanin Bahagon Tabara da Bahagon Jamilun Bangi da Dogon Bahagon Audu Argungu ne, wani daga cikin su zai zo na uku, wani zai zo na huɗu. Wani hali ake ciki a wannan ɓangaren? Za a fafata wasa ne ko kuma dai an riga an yanke?
Ai wasa Allah ya riga ya hukunci. Domin Dogon Shegen Mota ya hita quarter final. Aka kuma zagayewa zagaye semi final kuma Bahagon Tabara ya hita. To in ka diba wanda an ka fara hisuwa shine last number, shine number 4. Wanda kuma hita bayanai shine number 3. Wanda za a fafata yanzu kuma da na ɗaya da na biyu suna ciki. Kaga in ka an ka haɗa su, na ɗaya na ciki, na biyu na ciki, na uku na ciki, na huɗu na ciki. Bahagon Jamilun Bangi da Dogon Dogo su ne ba mu san waye na farko waye na biyu ba. Amma na uku da na huɗu mun san su. Wanda aka yi su a zagaye na ƙarshe shine Bahagon Tabara. Shi ya hito na uku. Wanda aka yi su a zagaye na ƙarshen ƙarshe shine Dogon Shegen Mota, Dogon Bahagon Audu shine na huɗu.
To madalla, a wani sako gare ka ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman masu sha'awar da wannan wasannin na damben gargajiya?
To sako na ga al'ummar duniya gaba ɗaya, ba al'ummar Najeriya kaɗai ba, al'ummar duniya da al'ummar Najeriya da mutanen jihar Kebbi da arewacin Najeriya, duk inda ake son wasan dambe. A muna gayyata kowa da kowa dai na farko kenan. Muna gayyata kowa da kowa, masu hannu da tsaki, masu ruwa da tsaki, masu son ci gaban wasan gargajiya, domin wasan dambe ita kaɗai ta rage mana wasan da muke yi arewacin Najeriya, ita kaɗai ta rage mana. Duk cikin wasannin da muka gada ga uwayenmu ga kakanninmu babu wata wasa wadda ta rage mana bayan wasan dambe. To alhamdulillah kuma mutane na tasowa, wasu na tafiya, wasu na tasowa, an dai riƙe abin ana yi. An riƙe ana yi. Don haka abin da nake so in ja hankalin mutanen duniya da mutanen Najeriya da jihar Kebbi baki ɗaya cewa a ba mu haɗin kai ranar 10 ga watan January 2026. Idan Allah mai kowa mai komi cikin iyawa ta ya kai mu, za a fafata wannan wasan. Idan an fafata wannan wasan kuma za a ƙaddamar da Ba da kyaututtukan nan da aka yi alkawali. Domin wannan al'amarin wani al'amari ne na daban. Domin mai gidan damben nan mai gidan dambe ne kamar kowa. Shi masu gidajen damben Najeriya. Amma cikin iyawa Allah, shi mai gidan damben nan mai suna Alhaji Alge Argungu mutum ne wanda shi ma dattijon kanshi ne, dattijo ne wanda ya san ya kamata, yake da tunani da basira fahimta al'amura. Ya hannanta ma haɗaɗɗen ƙungiya yuka da nama, ya ce duk abin da haɗaɗɗen ƙungiya ta yi yayi. To haɗaɗɗen ƙungiyar nan ita kuma ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta zaƙo haziƙan mutane, ta sa su kwamiti, ta ce ga abin da muke son ku je ku. Abubuwa duka dai suka taso dai, muna shawarwari kuma a walwala matsala, har Allah ya kaddara muka kawo yau cewa muna jiran dambe wanda an na final na ƙarshe gaba ɗaya na wannan gasar.
To madalla, ana ya kamata mu taka burki a cikin wannan tattaunawar, sai dai wani lokaci za mu ci gaba da kawo masu saurare bayani akan yadda ake ciki a waɗannan wasannin.
Masha Allah, alhamdulillah, dan jarida yana godiya.
In ji kimis, in ji limis, in ji kimis, in ji gaggau, in ji kimis, in ji kimis, in ji limis. Yanzu ba wani ne.